Muna muku maraba da shigowa tsokaci, kuma na san kun daɗe ba ku ga wannan combination ɗin ba, wato ni da shugaban shirin gaba ɗaya, Malam Umar Shehu Zaria, kuma wannan shine shiri na 70 cip cip a jeren giyan shirye-shirye da muke kawo muku masu albarka. In Allah da wannan episode ɗin ba zai yi tsayi ba, kawai dai mu ɗan leƙo ne mu ɗan a gaisa a zumunci. Akan kallon mahangi ka Abuja wajen taron duniya za mu ce kenan ko na conference da aka gabatar, ko mahange ka kai da Dr. Ibrahim Disina kuna ta aiki da sauransu, muka hange ku a live. In za mu dunkule taron, mene ya baka sha'awa a ciki?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da farko, ba ni kaɗai ba, na tabbatar duk wanda ya ga wannan taro, matuƙar yana da son ganin ci gaban al'umma da musamman abin da ya shafi zaman lafiya na ƙasa da halin da al'umma take ciki, to zai fahimci irin wannan taro ya ba da gudunmuwa mai tarin yawan gaske. Kamar yadda ka yi tambaya, menene abin da ya fi bani sha'awa? Ba abin da ya fi bani sha'awa kamar yadda al'umma suke iya fahimtar hanya ta gyara, su iya dunkulewa su manta wani abu da ya shafi na bambanci ko saɓani a tsakaninsu, amma su zo wuri ɗaya su dunkule saboda cimma wani manufa, wata manufa wanda sun san barinta zai iya cima kowa tuwo a ƙwarya. Wannan yana daga cikin mafi girma abin da ya bani sha'awa. Sai kuma abu na biyu shine, ka sani ɗalibin ilimi ne, saboda haka da abin da ya shafi ilimi zai zamto shi ya fi ɗaukan hankali na. Yanda na ga jeren giyan masana a ciki da wajen Najeriya, yanda aka jera su, kama daga a nan gida muna da Malam Ibrahim Jalo Jalingo, wannan cycle da aka yi, da Professor Bashir, Dr. Bashir Ali Umar OON, da wasu malamai daga ƙasar Murtaniya da suka shigo. Wani yana daga cikin abin da ya natsar da ni, ya faranta mura, ya ƙara samun shauƙin ilimi da kuma sha'awan karantarwa. Sai abu na uku, in na dunkule, don ka ce a dunkule, don abin na da yawa. Abu na uku, mafi girma abin da na ji daɗin sa a wannan taro su ne gwalagwalan nasihohin da Malam Abbas Jega ya yi, wanda ya ja kunni, ya tsumagiya, ya kan mai uwa da wabi, ya ja al'umma su tuna asalinsu, su tuna mafarin halittansu, kuma su ɗauki duniya ba ita ce ƙarshen manufarsu ba.
Har ya ba da misalin cewa yanzu a rayuwar da ake yi za a iya kuma a dinga rayuwa kan dukiya, kan jaki.
Kan jaki, yawa. Dan shi doki, ai doki har a tashi kiyama doki abin hawa ne, ba wanda ya isa ya karyata wannan. So amma gaskiya waɗannan kalmomi daga cikin abin da ya ban sha'awa, ni dama a rayuwana ina so rinka ganin na gaba da ni wanda ya fi ni, ko yana mun faɗa ko kuma yana faɗin wasu abubuwa na amfani wanda ni rayuwana bata kai wannan matakin ba, dan in yi sha'awan ɗauka daga gare shi. Sai magana da kai na Malam Ibrahim Adam Disina. Malam Disina dama ka san man gyaɗa ne, shi baya bacci. Kuma ganin mu tare da kai dalilai ne guda biyu na tabbata. Na farko, Allah ya sa Malam Disina ƙaunata, ni ma Allah ya sa mun ƙaunan shi. So mutum ne wanda na san ban ga zuciyarsa ba, amma mu'amalar da muka yi na tsawon lokaci ya nuna ƙauna da tausayi a tsakaninmu da juna. Sannan kuma na biyu, sai Allah ya sa mana son abu ɗaya, shine harkar midiya. Shi yana Sunna TV ko muna jaririyar Alfaruk. To wannan ya sa kuma shi Malam Disina mutum ne da yakan so ya rinka koyar da wasu na baya su bi irin sawun abin da yake na alkhairi. So wannan ya sa ka gan mu tare, har ya bani dama na gabatar da wasu mutane da ne interview da su da ababi da na ta'awun alal birri wat taqwa. Wannan shine a taƙaice.
Akwai abubuwan da suka biyo baya, mutane suna ta sukan don me ma za a gayyaci Kiristoci ko 'yan ɗariƙa ko waye-waye, ko a ma gayyato mutane da ƙasashen duniya, maimakon muna da matsala a cikin gida a yi matsala a tattauna kawai a cikin gida. Shin dama shi musulunci ya ba dama in akwai abin da ya haɗa za a iya haɗuwa da wanda ba musulmi ba a tattauna a samar da mafita ɗaya?
To, Mutane dai baka mallaki harasansu ba. Sannan kuma na biyu, midiya ta mai da kowa, musamman a Najeriya, yana iya faɗin abin da ran shi so a lokacin da ya so. Sannan kuma na uku, Allah Ta'ala ya faɗa wala yazaluna mukhtalifin. Ba har akwai waɗanda za ka tadda masana ne waɗanda suna iya yin maganganu da wannan, ba wai ga magarin mutane kaɗai ba. So abu biyu ne ke da wahala, Malam Ibrahim, a rayuwa. Duk da Allah ya sa kake jagorantar al'umma, akwai wani abin da kana hango wani sharri wanda dole ka ɗauki wani matakin da mabiyanka ba za su fahimce ka ba a lokacin da ka ɗauka, sai daga baya. Idan kuma ka fito ka bayyana ga abin da ya sa ka ɗauki wannan mataki, to ka rusa target ɗinka, ya zama defeated bayan da za a yi. Babba abin da ni nake so in ja hankalin mu a nan shine, na farko, bai saba ma addini ba ya zamto wani abu na maslaha ta ƙasa, ta al'umma gaba ɗaya. Tunda ƙasar nan dai, ko mun ƙi ko mun so, ba mu kaɗai ba ne. Akwai waɗanda ba musulmai ba kuma suna nan, akwai kuma mu musulmai ɗin mu ma muna nan. So idan duk ba a samar da Najeriya mai kyau ba, dukkaninmu ba za mu ci riban abin da muke da'awa ko muke rayuwa a kansa ba, wanda kuma wannan taro kusa abin da ya kunsa kenan. Abu na biyu, ba wai muna tsarkake shugabanninmu ba ne, ba kuma muna nuna biyayya ce makauniya a gare su ba. Mun sani ɗan adam yana iya yin kuskure, kuma ai kuskure ma ɗan adam bai yi shi ba bai cika ɗan adam ba. Saboda haka idan har wani abu ya faru na kuskure, to na tabbatar wanda zai yi adalci ya san kuma abin da yake daidai ya fi kuskuren yawa. Shi ko musulunci dama ba yana neman ka ne ka yi daidai 100% ba, yana neman ka ne daidan ka fi kurakuranka ko su fi laifukanka yawa. To saboda haka ni abin da nake da shi na kira a nan shine, na farko, mu rinƙa bin al'amura sannu a hankali. Mutumin da ka yadda da su, ko in ce mutanen da ka yadda da su a tsawon lokaci a al'amura da kai ka yadda suna jagorantan su, suna jagorantan ka, kana bin su, ya kamata kai tunanin akwai wani abu da shugabanci ke da shi wanda akwai abin da ba zai a fito fili kai a mabiyi a faɗa maka shi ba. Kuma wata fitinar in ta taho, akan duba irtikabi a khaffud dararain, abin da ya fi wani cutarwa. Sannan wani amfanin in ya zo, musamman a ƙasar nan da muke ciki, akwai abubuwa da yawa wanda malamanmu sun sha kira a kai na amfanarwa ne a ƙasar nan, da yawan al'umman ba su fahimce su ba, ba su shiga ayi da su ba. Sai aka mai da mu kamar wata 'yar bawa da 'yar mowa a ƙasar nan, wanda ya kamata a ce mu ma akwai abubuwa da dama wanda ƙasan take da shi na arziki da damarmaki wanda ya kamata al'ummar mu suna ciki. Da haka ni ina ganin in har wani zai magana, ya kamata ya fara tunanin cewa musulunci ya samu ɗaukaka da daraja a karon farko. Saboda wannan taron, duk da waɗanda ba musulmi ba sun zo, amma musulman ne suka tsara shi, kuma ya tara kowane irin mutum a ƙasar nan, kuma yana nuna tasirin masu addini.
Ya Mutane na ga an ce daga ƙasashe sama da 39.
Ai abin da ka ji kenan, abin da ka ji kenan. Saboda ko ni na ga na zauna tsakanin mutanen da sun kai ƙasashe 10 a inda nake zaune, tun daga nan ɗan Spain ne da ɗan Holland da waye duka ga su nan.
Ga musulunci ne ya haɗa yan nan aka zo aka zauna.
Ga manyan malami daga Mauritania. To kuma Malam Ibrahim, ai ba za ka yi tsammani a ce da al'umma nan sai tarayya akan karya ko kuskure ba, saboda ina jin Allah shi ne mafi sanin wanda ya fi wani jin tsoron Allah. Amma dai a babin kyautata zato, mutanen da za su iya haɗuwa su zo gurin nan, za ka kyautata ma mafi yawan su zato, in ma ba dukansu ba. Sannan kuma na biyu, ci gaban da ke ciki ya kamata mu kalle shi da idon basira. Idan har an fara samun matakin da za a yi haɗuwa a tattauna wani abu, akwai abin da ma ni na ɗauka za ka kawo shi cewa na ga wanda suke korafin me yasa aka je Abuja aka yi wannan taron, ga ba talaka ba a je kaza ba.
Me yasa ba a
To ai wannan ke nuna addini ya girma a ƙasan. Da in ka ja magana za a ba Eagle Square za a yi kaza, taron siyasa ne ko taron mawaƙa ko wani taro na gwamnati, ko kuma wani taro wanda yake shafi wani abu da ba addini da al'umma ba.
gwamnati,
To idan har an kai matakin da yanzu a addinance, a yawance ana ganin lallai an taka wani abu, to ya kamata ne mu gode ma Allah a kai da ya fara damar da yana nuna lallai ƙarfinmu ya fara kai inda gaba fa ba zai yi a yi babu mu ba. Wannan kaga muna iya cewa muna fata ya zamto mataki ne na farko na canji da nasara da za a samu, ko da ba kanmu ba, ko da 'ya'yanmu ne za zo cimma nasaran, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akramakallah, akwai Maryam Ibrahim Dan Azumi daga jihar Gombe da muka hange ta, ta je musabaka na duniya Kuma ta zama gwarzuwa a izu 60 da tafsiri, wanda hakan ya sa ta siyo ma Najeriya martaba. Sai dai kamar yadda aka saba kullum, 'yan bani na iya za mu ce ko suna maganan cewa ai wannan gasan da ta je ta ciyo ba zai sa a yi mata kwalta a hanya ba, ba shi zai ɗaga darajar Gombe a matsalar tattalin arziki da hanyoyi da asibitoci da sauransu ba. Wai shin wani taya murna kake mata ma kuma da 'yan Najeriya na farko, sannan na biyu kuma wani sako za ka nuna ma mutane na muhimmancin 'ya'ya a sa su yi bajinta a haddan Kur'ani da sauransu?
To, bari in fara da kamar da na gaya maka dai, Najeriya media arha take da shi, kowa ma zai iya faɗin albarkacin bakin shi ko ba wanda ya sai hana shi. Amma bari mu fara da tambaya kamar yadda su ma suka yi tambaya. Malam Ibrahim, me yasa a cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam kaji an ce wannan al-Ansari, mutumin Madina, wannan a ce da shi al-Yamani, wannan daga Yaman, wannan daga Alfarisi, Salman Alfarisi, Huzaifatu bin al-Yaman da sauransu?
Alfarisi.
Idan har mahaifa da al'umma ba su da tasiri, me yasa Annabi bai hana a kira su da sunan ba? Ai Allah ce bisa ne sumul fusuq ba da iman.
ba da
Saboda haka danganta su da wannan daraja ne da sharaf ga al'ummarsu. So haka ka wani aje a yi nasara akan kuma me yasa 'yan ƙwallo ba a yi musu wannan ba? Ai muna da 'yan ƙwallon da sun yi fice a duniya, suna nan sanannu da sunayensu, alfahari ake da cewa sun ci ƙwallo, sun yi kaza. To amma wannan Ƙur'ani ne fa ta karanta kuma ta iya, aka gwada ta a duk faɗin duniya, aka ce kuma tsatsanku, yaranku, yankinku an samu wanda ta fito a wannan babin. So ni na ganin ban san dai hujjar mai surutu ba, tunda kowa ma da ya iya, amma dai a Musulunce ni ban ga aibi a cikin wannan ba, iya abin da Allah ya sanar da ni. Sai abu na biyu, fata alkhairi ai ya wuce gare ta kaɗai, saboda ya sai ma al'umman Najeriya daraja. Wallahi da na ga yanzu wani abu ke zuwa mun a rai. Akwai ran da na shiga masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, an sa igiya, ka san in sahu ya cika sukan ja igiya su tara hanya su nuna muku ku yi gaba har sai kun gama cika sahu. An sa igiyan nan, kawai sai wani ya tsalle, ya tsallake igiyan zai je shiga sahu. Ɗan sandan da ke masallacin nan yana buɗe baki, wallahi sai ce "Najeriya." Wannan
kalmar an san mu ne da saba doka.
Yana buɗe baki, ni ina bayan shi, ina ma rantsuwa da Allah cewa yi "Najeriya." Kuma na duba ɗan Najeriya ne. Sai na taɓa shi na ce mai "Haza galat, wannan kuskure ne. Ni ɗan Najeriya ne amma ba zan iya abin da ya ba. Ya za ka kira sunan ƙasarmu ka aibanta mana ƙasa don wani laifi?" Sai ɗaga hannu ya ce "Astagfirullah." To amma me yake nuna maka? Ashe an san mu a wata ƙasa da ba tsari, kawai yawan laifinmu shi yasa yi wannan. To yau sai aka ce kuma ƙasar nan da suke da wannan tunanin, yanzu ga wata duk duniya ita tafi kowa iya Kuma a Saudiya.
Kuma a Saudiya aka buga. Allahu Akbar.
Da Allah wannan ba mutunci ne ga 'yan Najeriya ba? Ba daraja ba ne, ba matsayi ba ne, kuma a littafin Allah fa, ba a wani sharholiya da watsewa ba. To saboda haka mu muna roƙon Allah Ta'ala na farko ya sa ta cikin waɗanda Ƙur'ani zai cece su ranar alkiyama. Allah ya sa Ƙur'ani ya zama sanadiyar arzikinta na duniya da lahira. Sannan kuma Allah ya ɗaukaka ambatanta da shi da iyayenta, ya sa Allah zai musu wannan kambi na sarauta da ake yi ma iyayen wanda ya haddace Ƙur'ani. Sannan fata na na ƙarshe, Allah ya sa a yau samu yawaitan irinta a cikin wannan ƙasa namu. Saboda daga cikin abin da ni ban santa ba, na dai san malaminta, Malam Yusuf, tare muke da shi sosai, na san shi. Amma dai abin da ke bayyana ke nuna shine yarinya ce mai natsuwa da hankali. Wannan kaga yanayinta ba hatta irin alfahari da galibi zaka ga wasu mahaddatan Ƙur'ani da irinsa. Mutum ce mai natsuwa. To me kuma abin damuwa? Wannan abin da ya kamata a yi ta nuna ma 'yan mata ne da yara masu tasowa.
Su gane cewa su ma fa za su iya su zama na ɗaya a duniya.
Su ga yadda iyayenta, ga iyayenta. Ai kakan ɗauki mutum idan Malam Ibrahim a Najeriya muke, idan suna da gari da mutumin kirki ya fito baya ɗaukaka gari. Kai ka taɓa zuwa Gumi? Ka san wani gari shi Gumi in bai shi Malam Bakar Gumi?
Gaskiya babu. Allahu akbar.
Ka taɓa jin sunan wannan garin? Sunan Malam Abubakar Gumi shi ya ɗaga mahaifansa. Shi ko ka ce
Yau gashi duk duniyar Najeriya ba wanda bai san Gumi ba, amma dai a
Bari faɗa maka wani abu, bari faɗa ma wani abu. 2016, Sarkin Makka ya ba da kujeru, an gayyaci mutane daga Najeriya. Daga cikin malamanmu da suka tafi akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, akwai Dr. Khalid Abubakar JNI, akwai Professor Salisu Shehu, akwai Malam Tajuddin Abuja, akwai malamai da yawa wanda ma ba zan iya hakaito wasu ba. Cikin taimakon Allah ni ina cikin waɗanda muka je tare. Da muka je Madina, inda ake Ƙur'ani, ake wallafa Ƙur'ani, ake tattara Ƙur'ani, ake abin nan ɗinsa. Da aka taho za mu shiga, sai da aka sa kowa ya fita a wurin, saboda lifu Khadimul Haramain, alfarma ce ta tawagar sarki, kowa ya fita za a shigar da mu. Da muka shiga, sun ɗauko mana ƙur'anai da aka yi tarjaman su da yarurruka daban-daban. Bari ka ji abin da ya sa na tuna wannan magana. Da suka zo kan tarjamar Hausa ta Malam Abubakar Mahmud Gumi, sai suka ɗauko suka ce, "Jumi, mun samu fassaran da a Hausa, kyawun Hausa, an ce mana Hausar da aka yi ta fi tasa fita da kyau." Suka ce, "Amma ba za mu canza nashi ba saboda mun kula ba mai irin ikhlasin shi." Suka ce, "Ba za mu canza nashi ba saboda a fahimtar mu ba mu ga wanda ke da alaman yi don Allah kamar sa ba." Ba wai suna sukan waɗanda aka, a'a, amma dai alamar da suka gani wannan don Allah suna so aikin shi ya wanzu. To in haihuwa ba ta rana, gari baya rana.
Har ja'iza na Malik Faisal ya
ansa. Nan yana ta yawo a intanet duka an gani, kuma bai taɓa alfahari da su ba. Malam Ibrahim, Malam Lawal Abubakar, Allah ya ji kansa da rahama, kai haske kabarinsa, ya ce lokacin da Malam Abubakar Gumi yake rubuta Raddul Azhan a Saudiya, ya je Saudiya ya samu yana rubutu a lokacin yana rubuta littafin, tafiya ta kama shi ya ci gaba a can. Ya ce da ya zo inda yake da mutane suka yi masa yawa, sai aka ba da sharaɗi kar wanda ya shigo inda yake har sai in shi ya fito da kanshi. Yana zuwa sai ya ce a je a ce da shi Lawai ne. Sai aka ce to tun da ya faɗi wannan a gaya Malam Abubakar Gumi. Ana zuwa aka ce da shi akwai Lawai, shi ya ce ya shigo shi. Malam Lawal Abubakar ya ce tun da ya shigo ya zauna, Malam Abubakar Gumi yana rubutu, ya tsaya ya kalle shi ya ce da shi, "Lawai, mu ji tsoron Allah. Lawai, mu ji tsoron Allah. Lawai, mu ji tsoron Allah." Ya ce tun da ya mai da kai ƙasa yana rubutu har na tashi na fita bai ƙara mun magana ba. To wannan rayuwar da Allah ka duba Shekara dukkansu.
duk ba su nan.
Amma ka ga yadda ake amfana da su, ka ga yadda ake ribatan. Saboda haka Malam Ibrahim, a ƙarshe dai kawai mai ƙoƙari mu zama nagartattun mutane, kar mu biye ma zamani ya lalata mana tunani.
Za mu ɗan sha ruwa kaɗan mu dawo, in Allah ya yarda sai mu rufe wannan shirin in Allah ya yarda. Ku tarba. Kallo da saurare, maraba da dawowa hutun shan ruwa wanda na san bai ma kai rabin lokaci ba. Kuma kar ku manta shirin Tsokaci ne na 70 cif cif take zuwa muku daga nan Alfaruk Multimedia. Kuma yau muna tare da madugu shugaban shirin, Malam Umar Shehu Zaria, inda shi ke mana fashin baki akan al'amura. Amma dai akramakallah, ɗan abubuwan da na so mu kulle da su, na farko masu hankoran cewa sai an yi Hausa zalla, ma'ana an rabe tsakanin Hausa Fulani, suna ta ƙara kurmutu. Abin tun da ana ganin shi kamar wasa, abin na ta ƙara abin nan. Shin addinin Musulunci ya yi kira ga ƙabilanci ne? Kuma ba wai kawai suna cewa su Hausawa ba ne, a'a, suna aibata ƙabilan Fulani da sauran abubuwa marasa da danganta su da ta'addanci da waye-waye da abubuwa da bai kamata ba, da kuma nuni da kira da wannan bambance-bambancen. Shin ya Musulunci ya kalli wannan?
To, Malam Ibrahim, wannan ina ganin kamata ya mu samu shi rana da lokaci na kansa, mu yi bayani a kansa ta yadda za mu shiga lungu da saƙo waɗannan abubuwan, saboda munafukai da maƙiyan da ke bayansa suna da yawa. Amma dai a taƙaice abin da nake so mutane su gane shine, galibi waɗanda suke waɗannan kiraye-kiraye ba ma musulmai ba ne, musamman a kafafen social media. Amma suna yin basaja. Menene basaja? Shine suna buɗe account da sunayen waɗanda suke musulmai amma ba musulmai ba ne su. Kuma suke rura wannan wutan fitina akan sai an raba Fulani da raba Hausa Fulani. Kuma daga cikin zarginsu da tuhumansu na cewa Fulani 'yan ta'adda ne. In za a yi adalci, Fulani ne suka fara ta'addanci a ƙasar nan? Ina 'yan Niger Delta? Ina duk waɗancan miyagun? Me yasa a lokacin ba su tada ƙayan baya su ma sun ce a raba ba ko a hukunta su?
Ga 'yan Boko Haram ma da suna kusa da mu, amma asali mafi yawanci Kanuri ne suka yi wannan.
Ga 'yan Boko Haram. To kaga wannan kaɗan ne daga ciki. Saboda haka wannan da'awa wata da'awa ce ta munafurci da sar haɗa fitina a tsakani, wanda Allah kaɗai ya san irin makirci da ake ƙoƙari a sa a ƙarƙashinsa. Saboda haka mu abin da muke kira zuwa ga al'umma shine mu mun yadda kamar yadda za a iya samun mai laifi a cikin Fulani, ba ma goyon bayan laifi ko kariya. Kamar haka za a iya samu a cikin Bayarabe, za a iya samu a cikin Inyamurai, za a samu a cikin Kanuri, za a samu a cikin Hausawa, za a samu a cikin dukkan wata ƙabila da baka tsammani su ma akwai. Tunda ai an kama su da yawa, an ka bi tarihi akwai waɗanda duk an kama su da shigen laifin da ake tuhuman waɗanda ake tuhuma da shi.
Har yanzu ma ana samu
So da aka jingina wata ƙabila guda ɗaya ko wace ce da cewa ita ce ƙabilar ta'addanci kuma sai an raba ta da wata, wannan aiki ne na wasu munafukai miyagu a ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka jama'a kar su ɗauki wannan. Abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. Duk wanda aka samu yana da kuskure, ba mu goyon bayan kuskure, a hukunta shi. Amma a ware a ce Fulani kaza ko a ce Hausawa kaza, wannan mu ba da'awar da za ta haifar mana ɗa mai ido ba ne. Kuma ina zargin hatta a siyasance akwai waɗanda suke so a nan gaba su yi amfani da wannan daman wurin rage mana ƙarfi ta fuskan siyasa da tattalin arziki da neman a raba mu don su su ci gajiyan rikicin da mu za mu sa junanmu a ciki. Da haka dole mai hankali ina kira gare shi ya fito ya yaƙi wannan abu yaƙa na haƙiƙa. Idan alƙalami Allah ya baka kai rubutu, idan harshe Allah ya baka kai magana, idan dama Allah ya baka ka ɗauki mataki irin matakin da ya dace ko da ba ka fito fili ka bayyana ba. Ina nufin mataki da bai saba ma shari'a ba, matakin da bai saba ma dokar ƙasa ba.
Wannan yana kama da irin misalin da ka ba da na wanda ɗazu a harami ya tsallaka ya wuce doka, Sai aka kira Najeriya.
Tsallaka igiya. Najeriya kai tsaye.
Ka kai ɗan Najeriya ne amma ba ka saba wannan dokan ba ne. Kuma haka nan akwai ƙungiyoyin ta'adda da yawa a duniya, 'yan Boko Haram, 'yan waye, amma da an ga musulmi sai a ce 'yan ta'adda, wanda kuma kai da ni da masu kallon mu da yawa mun san mu ba 'yan ta'adda ba ne.
Tambaya ɗaya. Lokacin da Baba Buhari ke shugabanci ba an yi EndSARS ba?
An yi.
Me yasa aka ba su masu wannan munafurcin ba su fito sun yaƙi wancan abin ba? Goyon bayan su aka rinka yi, har sai da aka lallashe su, har sai da aka fitar da wata dukiya don a sausauta musu. To waɗanda su saura ake zargi ba mutane ba ne? Mutane ne. Duk da cewa muna faɗa cewa ba muna goyon bayan abin da ake yi ba ne, kuma ya kamata masu yi su ji tsoron Allah, su sani akwai haɗuwarsu da Ubangiji wanda za su tsaya Allah ya tambaya game da jinani da dukiyoyin da suka amsa ba bisa ka'ida ba. Allah ta'ala ya shirya da mu.
Amin. Duka duka tambaya ɗaya rage kafin mu rufe wannan shirin, kuma shi ma ba doguwa ba ce.
To, tun da kake cewa.
Akwai sabo-sabon abin da ya taso na cewa ai masallatai sun yi yawa a Najeriya, a daina gina masallatai, a koma gina masana'antu da makarantun, saboda an bar 'yan arewa a talauci da duhun jahilci da waye da waye da waye. Shin gina masallatai bai da amfani ne a wajenmu, da kuma kiran da suke na cewa a koma gina makarantu a ƙyale gina masallatai daidai ne, shi ya fi dacewa da mu?
Mutanen da ake haifa sun fi wanda suke mutuwa yawa.
Allah.
Saboda haka al'umma suna buƙatar masallatan da za su bauta ma ubangijinsu. Duk musulmi ya san Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sallah yana daga cikin abin da Allah ya halicci dan adam domin sa. Sannan kuma na biyu, ba makarantun da ake da su ɗin gasu nan me suka tsinana da yawa a cikinsu. Ba a gina ma mutane ruhinsu ba yasa ake gina duniya suke zama azzalumai, mayagu, barayi a doron ƙasa. Saboda haka batun cewa wai a daina gina masallatai, gina masallaci mafarin gina makaranta ne. A makaranta za ka iya haɗa mutum har da wanda ba musulmi ba, ba wanda zai damu da al'amarin ibadanka. Amma daga masallaci za ka ji ana magana a gina makaranta. Da wuya daga makaranta ka ji an ce a je a gina masallaci. Amma galibi duk in ka ga masallaci sai ka ga ya haifi makaranta. Saboda haka haka ake haɗa su ɗan juma da ɗan juma. Annabi sallallahu alaihi wasallam Masallacinsa na Madina nan ne kuma makarantar koyarwarsa. To da haka amfaninsu duka ɗaya ne, fiffike ne guda biyu, in ba ɗaya ɗaya ba zai tashi ba. Duk wanda zai magana a irin wannan magana, Malam Ibrahim, akwai ɗoyin jahilci a cikin maganarsa. Allah ya kyauta.
Wannan ya yi kama da jami'an Azhar ta ƙasar Egypt, wanda ta faro ne daga masallaci. Haka jami'ar Timbuktu da sauran jami'o'i na duniya. Kuma su masu argument ɗin ya kamata su gane cewa masallaci bai hana makaranta, bikin magaji bai hana na magajiya. Don yau an gina masallaci, ba da dukiyan gwamnati ake gina masallaci ba. Galibin masallatan da zaki gani a ƙasar nan, kashi 99.9 private individuals ne suka gina shi, kuma dan su yi bauta ne. Kuma wa'annan mutanen duk da haka suna nan sun giggina gidajensu. To me yasa ba a ce dan me suke gina gida ba su gina makarantu ba? Sannan na biyu, ana ta gina hotel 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 sun yi yawa. Ba wanda ya taɓa cewa hotel sun yi yawa, don me yasa ake gina hotel ba za a gina makaranta ba? To me yasa ba za su mai da hankali kan sukan hotel ba? Na uku, ga plaza plaza da shaguna da inda ake neman dukiya, duk wannan bai tsole musu idanu ba. Da event centers ne ma da waye waye, duk gasu nan ana gina Amma sai masallaci ne tsole musu idanu.
Bari in taƙaice maka. Ba dalilin a fili yake, fasadi suke so ba gyara ba. Shine kawai barna ne, san barna ne a doron ƙasa. Gani suke masallatai suna gyara jama'a, suna hana musu sakewa da miƙe kafa a duniyanci. Da haka a yaƙi addini sai a zauna lafiya. Kakka rage, karka ƙara.
Muna da out of school children sama da miliyan 3 a arewacin Najeriya, wanda gwamnati ma ta kasa sama musu ilimi. To da ba masallatan nan ana ribatan irinsu, ana koyar da su addini da ilimin ajami da ilimin rubutu da karatu da addini, da Allah kaɗai san inda za su zama. Da Najeriya sun zama 'yan ta'adda, amma sanadiyyar masallatan nan yau ga ka a Kafancan, ka zo ka baro duk abin da kake, ka zo ka karantar da mutane, an yi sulhu, an yi waye, an yi waye, an yi da'awa da sauransu, duka a masallaci. Albarkacin masallaci ya haɗa, kuma an yi zumunci, an kira ga mutane su daina zalunci da ta'addanci da shirka da sauransu. Wannan da ba tasirin da a wannan da wa'azin nan, da Allah kaɗai san inda mutane za su je.
Ƙwarai da gaske.
Da haka Allah ya yi mana jagora.
Amin.
Kan kalla a ba mu jawabin rufewa insha Allah.
To, jawabi na na rufewa shine wasiyan da Allah ya ma mutanen farko da na ƙarshe. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Da abin da ɗan adam zai ji tsoron Allah, akwai ranar haɗuwa, akwai ranar da Allah shine mai ƙarfin da ba mai ƙarfi, shine mawadacin da kowa ke da buƙatar rahma daga gare shi. Kowa ya ƙoƙari aikata ayyuka alkhairi gwargwadon abin da yake fatan samu wurin Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin. Madadin injiniyan da ya sa damu da kuma Malam Mika'il Abubakar YYG, sai ni da na gabatar da shirin, Ibrahim Shehu Giwa, sai jagoran shirin kuma wanda ya jagoranci shirin, wanda ya gabatar, bakonmu shine Malam Umar Shehu Zaria, nake cewa da shiri na 71. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.